Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwaya ta Abu Hurairah har yanzu tana cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Ahkam, hadisi na 6672. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: salasatu la yukallimuhum Allah yawmal qiyamah. Mutane uku Allah bai magana da su a ranar tashin kiyama. Wa la yuzakkihim, Allah bai tsarkake su. Wa lahum azabun alim, suna da wata azaba mai radadi. Rajulun ala fadli ma'in bi tariq, mutum na farko yana da rijiya a kusa da hanya, yamna'u minhu ibn sabili, idan mutane suka zo za su karɓi, za su ɗebi ruwa, ya ce ba zai ba da ba. Gashi ga titi, yana da ruwa amma yana hana mutane su ɗiba. Wannan mutumin Allah bai magana da shi a ranar alkiyama, Allah bai tsarkake shi, Allah bai ma dubansa, sannan yana da azabar Allah. Wa rajulun baya'a imaman, da mutumin da ya yi mubaya'a ga wani shugaba, la yubayi'uhu illa li dunyahu, babu abin da yasa ya masa mubaya'a sai dan duniyar shi. Me yasa ya zaɓuwa ne? Ya zaɓuwa ne saboda ya zama shugaba, saboda ya bashi kuɗi. Wannan kuma magana ta Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wa sallam, ba ta buƙatar fassara, ba ta buƙatar tawili. Rajulun baya'a imaman la yubayi'uhu illa li dunyahu, mutumin da zai zaɓi shugaba babu dalilin da yasa ya masa mubaya'a kawai sai dan ya bashi kuɗi. Wannan mutumin a ranar tashin kiyama Allah bai kallon shi, Allah bai magana da shi, Allah bai tsarkake shi, sannan ko yana da azabar Allah tana jiransa. Sannan Annabi ya yi fassara saboda ma kar ka ɗauka wani mutum ake nufi daban. In a aqahu ma yuridu wa falahu, idan shugaba ya bashi ya biya mar buƙata, to zai cika masa alƙawarin shi, wato na biyayya. Wa illa lam yafi lahu, in bai biya masa buƙatar shi ba, to bai cika mai alƙawarin sa. Wa rajulun yubayi'u rajulan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na uku shine mutumin da ke ciniki da wani mutum bi sil'atin, ana ciniki bayan sallar la'asar, ba'da al-asr. In ka duba sharhan wannan hadisin cikin al-Imam Sahih Muslim, a hadisin riwaya ce ta al-Imam Muslim, ka duba bayanin al-Imam Nawawi da ya ƙarƙashin wannan hadisi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari mutumin da ya zo zai sai kaya wajen wani ɗan kasuwa bayan sallar la'asar. Bayan sallar la'asar, me yasa aka ce bayan sallar la'asar? Saboda la'asar tana da wata daraja a tsakanin salloli. Kenan rantsuwar da za ka yi a bayan sallar la'asar, wato girmanta ya fi ma rantsuwar da kai a bayan wata sallah. Fa halafa billahi, rana ta kusa faɗuwa kenan, wanda babban lokaci ne da ya zama to darasi ga ɗan adam. Kamar yadda ranar nan za ta faɗi, haka fa a kwana a tashi kai ma fa akwai ranar da jikinka zai faɗi, kai kenan akwai mutuwa kana zuwa. Don haka la'asar take da wani darussa da dama ga ɗan adam. Ya zama kai ba ma kayan rantsuwan ne da safe ba, bayan la'asar ne, wanda lokacin la'asar darasi ne ga ɗan adam, yanda rana ta kusa faɗuwa haka shi ma fa zai mutu. Sannan ya iya rantsuwa, fa halafa billahi laqad u'tiya biha kaza wa kaza, sai ya ce wallahi kaga kayan da na sayar maka ɗin nan ɗazu ko jiya ko bara ko wancan sati wani ya zo ya ban a 10,000 naki, amma kaga ga kake yanzu ina sayar maka wallahi a 5,000. Ya rantsuwa da Allah, manzo Allah yake fa saddaqahu, shi wanda ya zo sayan kayan sai ya gaskata magana shi. Fa akhadha, ya karɓi wannan kaya akan rantsuwar ɗan kasuwa, walam yu'ta biha, alhali ƙarya ya masa. Manzo Allah ya ce waɗannan mutane guda uku Allah Maɗaukaki bai magana da su, bai kallon su, Allah ba zai tsarkake su ba, sannan suna da wata azaba mai girma a wajensa. Yana da kyau mu sani mutane da Allah Maɗaukaki ya lissafi dan ta yiwu ka ɗauka akwai bambanci tsakanin hadisin da muka fara karantawa da kuma wannan hadisi da ya zo a ƙarshen darasi. Na'am, da za ka bi hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɗaya bayan ɗaya, za ka tarar da cewa mutane sun kai 17 waɗanda manzon Allah ya ƙirga ya ce waɗannan mutanen a ranar alƙiyama Allah bai magana da su magana ta rahama, Allah bai tsarkake su, Allah bai kallon su kallo na rahama. Waɗannan mutane suna da azaba da suke jiran su. Mutanen sun kai kamar 17.
Na farko, allazina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim samanan qalila, wanda ke sayar da rantsuwarsa a dan ya samu dukiya. Sahibul yamin al-kaziba, wanda zai yi rantsuwa na kan ƙarya. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan mutumin yana cikin waɗanda Allah bai magana da su a ranar tashin kiyama. Na biyu, alhakimu alladhi yahtajibu an ra'iyatihi wa la yanzuru fi hajatihim wa faqrihim, wanda aka bashi shugabanci tun daga kansila har zuwa shugaban ƙasa, ya zamanto daga lokacin da ya samu shugabancin nan, in ma na sarautar al'umma ko shugabantar dai wani al'amari na mutane, ya zama wannan mutumi ya yi shamaki tsakaninsa da talakawa, ba su iya ganin shi. Daga lokacin da aka zaɓe ka, ya zamanto talakawa ba su iya ganin ka, in ji manzon Allah. Wala yanzuru fi hajatihim wa faqrihim, sannan babu ruwan shi wannan shugaba ma da bukatun talakawan nan. Daga lokacin da ya zama shugaba, to babu shakka wannan mutumin yana cikin waɗanda Allah bai kallon su a ranar tashin kiyama. Wannan mutumin yana cikin waɗanda Allah bai tsarkake su, yana cikin waɗanda suke samun wata azaba ta daban ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai hadisin Abu Maryam al-Azdi radiyallahu anhu, sahabi ne, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: man waliya min umuril muslimina shay'an, duk wanda ya samu shugabancin wani al'amari na musulmai, fahtajaba duna khallatahu, ya zamanto ya killace kansa, babu ruwan shi da bukatun talakawa, wa hajatihi, bai ganin su, bai biya musu buƙata, wa faqrihim, babu ruwan shi da talaucin su, wa faqatihim, da damuwan su. Manzo Allah ya ce to wannan shugaba ihtajaba Allahu anhu yawmal qiyamah, kamar yanda a duniya talaka bai iya ganin sa, to a lahira shi ma fa bai iya ganin Allah. Kamar yanda a duniya talaka bai samu rahamar shi ba, shi wannan shugaban a lahira ba shi ba rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yanda wannan shugaba ya bar talaka cikin talauci da bala'i, haka nan a ranar tashin kiyama yake shiga cikin azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana shamaki gare shi duna khallatihi wa hajatihi wa faqatihi wa faqrihi. Wallahi hadisin ya inganta, yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, in ka duba za ka gani. Allah shi kare mu. Mutum na uku shine wanda ya tsufa amma kuma bai bar zina ba. Shekarun tsufa sun same shi, duk da haka yana cikin mazinata, wato shekaru ba su zama masa abin wa'azi ba. Wannan mutumin yana cikin mutane waɗanda Allah Maɗaukaki bai kallon su. Akwai hadisin Abu Huraira a kai: salasatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce shaykhun zalim, dattijo ne mai zina. Wannan mutumin yana cikin waɗannan mutane da ba sa ganin Allah, sannan Allah Maɗaukaki bai tsarkake su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga mutane guda uku cikin hadisin. Wa malikun kazzab, ya zamanto mai sarauta ne ko mai mulki amma makaryaci, wanda galibi ɗabi'a ta shugabanninmu a wannan zamani kenan. Ba abin mamaki ba ne dan shugaba ya maka ƙarya, ya zamanto siffa ma gare su. Ba su ma jin akwai abin nauyi a kai. Komai girman mutum yana shugabanci, ba abin mamaki ba ne ya shirga maka ƙarya, wanda jama'a suna ganin kamar abin ado ne, musamman ga ɗan siyasa, saboda shi a ganin sa siyasa siffar ta kenan mutum ya zama makaryaci. Saboda haka ka tsaya gaban jama'a ka musu ƙarya. Manzon Allah ya ce malikun kazzabun, duk mai mulki da ya zama makaryaci, wannan mutumin Allah bai kallon shi a filin hisabi, Allah bai tsarkake shi, Allah maɗaukaki bai magana da shi, walahu azabun alim a yawmal qiyama. Allah shi kare mu. Wa a'ilun mustakbir, manzon Allah ya ce mutum na shida shine, mutum na biyar shine talaka mai girman kai. Domin mutum na uku annabi sallallahu, mutum na huɗu shine mutumin sarki wanda ya zama makaryaci, mutum na biyar a'ilun mustakbir, ya zama to talaka ne amma kuma ga girman kai, yana da talauci amma ba zai aikata wani aiki wanda zai iya samun dukiya ba saboda ji da kai. Mutum na shida, malamai suke cewa ya tabbata a hadisin manzon Allah kamar da muka karanta hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisi na 2369, Manzon Allah ya ce shine mutumin da ke rowar ruwa. Wannan mutumin yana cikin waɗanda Allah bai kallon su, Allah bai tsarkake su, Allah bai magana da su, suna cikin azabar Allah a filin hisabi. Salasatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Fa zakara minhum, manzo Allah yake wa rajulun mana'a fadla ma'ihi, an taho za a ɗebi ruwansa sai ya hana ruwa, ya hana. Fa yaqulu Allah, Allah ya ce al-yawma amna'uka fadli kama mana'ata fadla ma lam ta'mal yadaka. A duniya ka samu wata ni'ima ba kai ka yi ta ba, ruwan nan ruwa ba dan adam ke yin sa ba, amma Allah ya azurta ka da wannan ni'ima, duk da cewa ba ni'imar ka bace ka hana mutane. To tun da ka hana su, ni ko yau ni ma ina hana kanawa. Don haka duk wanda ke rowa ruwa baya cikin masu shiga gidan aljanna. Wannan hadisi ne ingantacce daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi magana mai tsawo akan wannan hadisi cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 29 shafin 554. Yace wa aidan faqad sabata fi sahihi Muslim an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya karanta wannan hadisi Sheikhul Islam sai ya ce fa hadha tawa'adahu Allah bil azab. Kaji Allah yayi alkawarin azaba ga wanda ya hana ruwa, likaunihi mana'a fadla ma lam ta'mal yadahu, saboda ya hana abin da ba hannunsa ne yayi shi ba. Abubuwan da hannunka ba su yi ba, kamar abubuwa guda uku ne wanda manzon Allah ya hada cikin hadisi guda. Kamar misali wannan da ya magana akan ruwa, sannan akwai wanda ya magana akan wuta, da kuma wanda ya magana akan ciyawa. Abubuwa uku ɗin nan ba a ruwan su, inji manzon Allah. Guda uku: ma lam ta'mal yadahu wal kala'u alladhi yanbutu bi ghairi fi'lihi. Ciyawa tana tsurowa ne ba da izinin ka ba. Idan lokacin fitanta yayi sai ta fito, Allah maɗaukaki ya saukar mata da ruwa ta toho, ya zamanto mutum a daji ya killace wani guri ya ce babu mai kiwon dabbobinsa a nan sai nawa, wanda ko lam ta'mal yada. Wal mashhuru shine Sheikhul Islam yake cewa ya ɗauko fahimtar malamai akan hukuncin mas'ala ta hukuncin rowan wuta da rowan ruwa da rowan ciyawa. Ya ɗauko maganar al-Imam Shafi'i yake cewa al-Imam Shafi'i ya nuna jawazu bai'u zalika, babu laifi don an yi cinikin su. Kamar misali kana iya ɗebo ruwa ka sayar, kana iya sayar da ciyawa, kana iya sayar da wuta, wannan babu laifi a kai. Wal mashhur min mazhab Malik fil ard allati jarat adatan sahibuha bil intifa'i biha. Haka na mazhabar Malikiya, babu laifi don ka tara ruwa kana sayarwa, babu laifi don ka sai da wuta ko ciyawa misali, da saboda jama'a su amfana da shi. Fa amma al-ardu bur allati la yahrisuha fa li ashabihi fiha niza'u. Misali, daji ne wanda ba kai ka noma ba, ciyawar da ta fito ba kai ka tofar ba, kawai sai ka ce wannan gonaki ne na kakanni na, saboda haka dabbobi na ne kaɗai za su yi kiwo ciki. A to tun da ciyawar ba kai ka fitar da ita ba, to a nan ne aka samu saɓani tsakanin almajiran al-Imam Malik bin Anas, Allah ya ji kansa da rahama. Fa bai'u hadha ashalu min bai'i ghairihi. Kenan ka ce babu mai zuwa yayi kiwo a irin wannan guri sai ya biya ni, alhali ciyawar ba kai kai wahalar tohonta ba. Ko kuwa rafi ke gudana sai ka datse wani gefe ka ce babu mai zuwa ya ɗebi ruwan rafin nan sai ya biya ni, alhali kuma rafin Allah maɗaukaki ya tsaga hanyarsa, shi yake turo ruwan yana wucewa. Kawai ka zo ka sanya gate ka ce babu mai ɗiba ruwa sai ya biya haraji. Wanda duk yayi wannan kamar faɗa yake da Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kamar mutumin da zai tona bohol ya ɗebi ruwa, shi wannan babu matsala game da shi. Malamai suna cewa ba laifi ba ne saboda ka sai da ruwan, duk da cewa kai ɗin ma da ka tona bohol ɗin idan ka ɗiba ka cikata wurin da kake buƙatar cikatawa, to duk wanda ya taho buƙatar ruwa baka da ikon hana shi, sai ka sake kuma ya ta ɗiba tunda ka riga ka ɗibi naka. Dama abin da ake nufi shine daidai buƙatar ka, tunda kai ka tona, na'am, kai ne ka fi cancantar wannan abin, amma ka tona ne saboda biyan buƙatar ka, to buƙatar ka Allah maɗaukaki ya biya maka. In ma tanki ne ka riga ka cika, in ma randuna ne an riga an cika, to abin da ya saura cikin bohol kuma na Allah ne. Don haka baka da ikon hana bayin Allah. Wanda duk ya taho Daidai ne ba daidai ba ne ka hana shi, sai fa idan akwai buƙatar a tada generator, ka ganin sai ka kashe kuɗinka kenan ko? To wannan kana da damar ka ce ba zan tayar da generator na saboda wani ya samu ruwa ba, sai dai ka sai wanda na abin nan. Amma ya ce to in na kawo generator fa, ya ce to kawo ka ɗiba, to a nan ka fita laifi. Wato nan ne malamai suka yi muhawara a kai saboda tsira daga maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda ake cewa Allah ya yi alkawarin azaba ga mutumin da ya yi rowar wuta da ruwa da ciyawa. Don haka kenan dole sai mun yi hattara. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa aktharuhum yujawizuna akhdahu bighairi iwabin li hadha alhadith wa yujawizuna ra'yahu bighairi iwabin, wa kadhalika al-ma in kana nabi'an fi ardin mubaha fa huwa mushtarakun bayna an-nas. Ya zamanto ruwa yana fitowa a fili, ba kai kai dalilin fitowar wannan ruwan ba, kamar misali rafi, baka da ikon sai da shi, haramun ne, dole ka ƙyale kowa ya ɗebi ruwan nan. Kuma ko da hukuma ce tace sai an biya kafin a ɗebi wannan ruwa, wannan hukuma tana faɗa da Allah, saboda Allah shi ya turo ruwan ke tafiya abinsa. Baka da ikon ka hana wani bawan Allah ɗiba, baka da ikon ka hana dabba ma ta sha wannan ruwa. Amma in kai kai wahala, wa in kana nabi'an fi mulki rajulin fa alayhi badlu fadlihi liman yahtaju ilayhi lishurbi lil adamiyyin wa dawabi bila iwad li hadha al hadith. Shaykh al-Islam ya ce amma kamar misali ka sayi fili, ka tona bohol, ruwa na fita, na'am, wannan kana da iko akan wannan ruwa ka sai da shi, amma duk da haka in mutum ya taho yana da buƙatar ɗiba, baka da ikon hana shi, ka ƙyale shi ya ɗiba matuƙar ka gama biyan buƙatar ka, saboda wannan hadisin na al-Imam Bukhari da kuma al-Imam Muslim. Mutum na bakwai wanda Allah maɗaukaki bai magana da shi a filin hisabi, sahibu bai'atin min ajli dunya, shine wanda ke mubaya'a ga shugaba don ya samu kuɗi. Me ake nufi da wannan? Yana jefa ƙuri'arsa don a biya shi. Wannan mutumin Allah bai magana da shi a filin hisabi. Babu wata fassara da za ka yi ma hadisin manzon Allah fiye da wannan. Sahibu bai'atin min ajali dunya, yayi mubaya'a dan ya samu kuɗi. Fa in lam yu'tihi minha lam yafi lahu. Wa fi riwayatin lil Bukhari قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجل بايع إماما لا يبايعه إلا للدنيا. Manzon Allah ya ce duk wanda zai wa shugaba mubaya'a, babu dalilin da yasa ya masa wannan mubaya'a sai dan ya samu duniya. Fa in a'tahu minha wafalahu wa in lam yu'tihi lam yafilahu. Don haka akwai hadari ya zamanto kayi biyayya ne koko ga shugabancin wani saboda ka samu wani abu na duniya, duk da cewa maganar yana magana akan wanda ya riga ya samu shugabanci, amma matsala ce da ta ta'allaka da shugabancin gaba ɗayansa. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Mutum na takwas, al-aqu liwalidayhi, wanda ke kuntata ma iyayensa. Me ake nufi da kuntatawa? Iyayensa ba su jin daɗin shi, ubansa in ya kallace shi ransa sai ya ɓaci, uwarsa in ta kalle shi ransa ya ɓaci. Wannan shine yaro mai kuntata ma iyaye. Wannan yaro Allah bai magana da shi a filin hisabi, Allah bai tsarkake shi, Allah Maɗaukaki baya wato abin nan baya kallonsa, sannan yana da wata azaba wanda Allah ya masa tanadi a kai. Akwai hadisin Abdullah bin Umar. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا ينظر الله عز وجل إليهم يوم القيامة العاق لوالديه. Manzo Allah yake mai kuntata ma iyayensa Allah bai magana da shi a filin hisabi. Kar ka yadda a ce ka rabu da iyayenka a cikin ɓacin rai. Yi iya ƙoƙari ka kyautata ma iyayenka yadda za a ce babanka kafin ku rabu yana jin daɗinka, gyatumarka kafin ku rabu tana madalla da kai, ina ma a ce ta nema maka gafara kafin rai ya fita jikinta, ta ce Allah ya gafarta maka, koko tana cewa wani na yafe ma, koko dai tana wasu abubuwa waɗanda suke gwada ta ji daɗin zamanta da kai. Wannan shi ne domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ridallahu fi ridal walidaini wa sakhtullahu fi sakhatil walidain. Yardan Allah na tare da na iyaye, kuma fushin Allah ma yana tare da nasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na tara wanda Allah bai magana da shi shine da wato ita ce almar'atul mutarajjila, duk mace da ke ƙoƙarin ta ɗauki halin maza, matar da take ƙoƙarin ɗaukar halin maza, wannan ba a buƙatar daɗewa ana hisabi da ita, saboda Allah ma bai kallanta, Allah bai magana da ita, wannan azabar Allah ke jiranta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta ya ce al-mushtabiha bir rijal, matar da take ƙoƙarin kwatanta rayuwar maza. Don haka ba wai ta ado kawai ba, duk abin da ya siffanta ga namiji, mace take ƙoƙarin ta samu irin wannan matsayi, wannan mata ta shiga wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce wannan na maza ne, to mace ta nisance shi. Kamar misali ado, kaya ya zamanto na maza, mace tana sa irin shi, wannan matar Allah bai magana da ita a filin hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na 10 addayyus, wanda baya kishin matarsa. Waɗannan mutane guda uku Annabi ya haɗa su cikin hadisi guda, hadisin Abdullah bin Umar. Al'aqu liwalidayhi wal mar'atu mutarajjila al-mushtabihatu bir rijal wad dayyus, wanda hadisi ne na al-Imam Ahmad, yana cikin al-Musnad da kuma Sunanun Nasa'i, hadisin sahihun. Babu shakka hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma akan haka ne Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake magana, yana cewa wa hadha yadullu ala anna asl ad-din al-ghayra. Wannan yana nuna cewa shi addinin musulunci asali yana karantar da mu kishi. Wa man la ghayrata lahu la dina lahu. Don mutumin da baya da kishi ba shi da addini. Don haka duk wanda za a ce baya kishin matarsa, a dalilin rashin kishin nan Allah ba zai kallace shi ba, Allah ba zai magana da shi ba, Allah ya masa tanadin azaba da zarar an haɗu a filin hisabi. Kaga fal ghaira tahmil qalba fa tahmilahu al-jawarih. Ya kishi shi yake tsare zuciya, wanda zuciya ko dama in ta samu tsaro ita take tsare gaɓuɓɓan jikin mutum. Fa tadfa'u su'a wal fawahish. Idan akwai kishi to zuciya tana hana gangan jiki aikata abin da zai kai ga mutum ya samu shiga cikin alfasha. Wa adamul ghaira tumitul qalba. Idan aka ce zuciyar mutum babu kishi, to wannan zuciyar matacciya ce. Fatamutu jawari. Don haka in ka duba gaɓuɓɓan jikin mutum zaka ga matattu ne. Duk namijin da baya kishin matarsa, in ka duba da kyau zaka ga shi wannan namijin ba shi da addini. Domin da a ce yana da addini, daga zuciyarsa ce za ta fara gyaruwa. Gyaruwan zuciya shi ke sa a samu kishi. Idan zuciya ta gyaru, wato ita take gyara gaɓuɓɓan jiki. Da a ce zuciyar wannan mijin ta gyaru, da ya hana matarsa ayyuka na fasikanci. Tun da zuciyarsa bata gyaru ba, sai zama to gaɓuɓɓan jikinsa ba su gyaru ba. Wannan dalili yasa kaga ya zuba ido yana kallon matarsa tana ayyuka na fasikanci. Matarsa za ta sa wando ta bar gida, yana cewa kai tubarkalla, wannan wando yayi kyau, a nan da aka sayo ko? Kaga shi har madalla yake faɗa ma, ba wai tunani ta saba ma Allah ba ne. Fala yabqa inda ma tudfa'u alfawahisha inda zawjatihi, lokacin da zai zamanto matarsa tana wani aiki na alfasha, babu abin da ya dame shi, har ma daɗa ya ba mata yake. Wannan shi ake cewa addayyo. Ya ga alfasha jikin matarsa amma yana tubarkalla. Allah ka tsare mana imani. Mutum na 11, man amila amala qaumi Lut, shine mutumin da ke liwadi. Don mutumin da ke liwadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda ke cikin Sunan Tirmidhi, man amila amala qaumi Lutin, hadisin Abdullah bin Abbas, la yanzuru Allah ta'ala ila rajulin ata rajulan. Duk wanda zai yi jima'i da namiji liwadi, wannan mutumin Allah bai kallon shi a filin hisabi. Kallo ma Allah bai yi, saboda bai da makunya. Shi ko Allah bai kallon kazamai irin waɗannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada da mace guda, aw imra'atan fi duburi, wannan ita ce na 12. Wato ashazuna jinsiyan, man ya'ti imra'atahu aw ghayraha fi duburiha, wanda ke liwaɗi da namiji shine mutum na 11. Wanda ke tarawa da matarsa ta dubura yana liwaɗi da ita shine mutum na 12, Allah bai kallon sa. Shi ma akwai hadisin Abdullah bin Abbas akai. Mutum na 13 shine Almannan, mai gori, wanda bayani ya gabata cikin hadisin Abu Zarr al-Ghifari wanda muka karanta a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salafatun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyama, mutane uku Allah bai magana da su, wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Fa qala ha Rasulullahi salatan, sau uku annabi na faɗa. Fa qultu, sai nace khabu wa khasiru, sun tabe sun yi hasara. Man hum ya Rasulullah? Manzon Allah ya ce almannan, mai gori. Duk wanda ke gori Allah bai kallon shi a filin hisabi. Wal munfiqu sil'atahu bil half al kadhibi wal musbilu izarahu.
Da wanda ke tafiya yana jan suturansa shine mutum na 14, wanda ya taho cikin hadisin Abu Zar al-Ghifari, wanda zai yi tafiya rigarsa na jan ƙasa, wandonsa na jan ƙasa, ko kuwa babban rigarsa, duk abin da ka sa a jikinka in ya taɓa ƙasa ka zama al-musbil. Al-musbilu izarahu al-mukhtalu fi mishyati. Akwai hadisin Abdullah bin Umar, la yanzuru Allah ta'ala ila man jarra thawbahu khuyala, wanda duk yake tafiya yana jan suturarsa Allah bai kallon shi a ranar tashin kiyama. Mutum na 15, alba'i'ul munfiqu sil'atahu bil kazmi, kamar yadda zo cikin hadisin Abu Zar al-Ghifari, dan kasuwa wanda shi bai sai da kaya sai yayi rantsuwa, ba wai akan ƙarya ba fa, a'a, magana biyu ce akan dan kasuwa, yayi rantsuwa akan ƙarya na farko kenan, wanda shi ya aje shi a babin Yahudawa da munafikai. Yayi rantsuwa a cinikinsa umuman gaba ɗaya, rantsuwar gaba ɗaya a ciniki wannan haramun ne, wanda a dalilin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zai kalli mutumin da ma yake rantsuwa ta wajen cinikinsa ba, wanda wata riwaya ta zo da bil halif al kazib, wata riwaya ba ta zo da al kazib ba. Ala kulli halin, nisantar rantsuwa ta wajen cinikayya shi yafi alheri. Duk da cewa malamai suna cewa in mutum ya yi rantsuwan saboda harshensa ya saba, wannan shi ne ake ce ma allagu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya gaya.